KGTV, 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 Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television. Sabon gidan talabijin nan mai farin jini, wato Ƙauran Gwandu TV, mai watsa labarun gaskiya a zamanance.
Da farko ya suna?
Abubakar Odita, chairman na kabu-kabu na garin Mai Dahini.
Abubakar Odita, kana tare da Ƙauran Gwandu Online Television. Daga cikin zagayen da muke na duba aikin mai girma gwamnan jihar Kebbi, mun fito daga garin Banza sai muka yi kitibis da wata hanya.
Ta.
Ya kamata mu tsaya domin mu ji ta bakin al'ummar da ke bi wannan hanyar.
Eh, gaskiya.
Wannan hanyar wace hanya ce?
Wannan hanya ita ce bakin Mai Dahini, abin da ya kai Gyarere, ya kai abu ga Jinju, ya kai Kai Bile, ya kai Gwadi, ya kai Yarawal, ya kai Etane, ya kai Keta da Keta, ya kai Gangare, ya kai Bangana, har ya tashi ya kai Mutubari, ya kai Wura Gauri, ya kai garin Digi. Shine ya wuce har ya kai abin nan bi take da suna Tarasa. Ita ce wannan titi.
A matsayinka na mai kabo-kabo, kuma har kace kai ne ciyaman na 'yan okada na wannan yanki. A menene saƙon godiyar ka zuwa mai girma gwamna ganin yadda an ka inganta wannan hanya?
To, sakona ga mai girma gwamna da ta Nasiru Idris Kauran Gwandu, muna godiya sosai bisa ga alƙawalan da ya ce za yi muna, insha Allah hanya an ɗauko ta. Bisa ga ɗauko ta da aka yi, muna tunanin insha Allah mai girma gwamna zai yi da wannan hanya, don saboda yanzu halin da ake ciki ana nan an fara sa mata abu na me yake da suna ƙasa wanda ake ciko. Baya ga wanda ake ciko, an zo kuma nan wurin cikin garin Mai Dahini an fara condition wanda za a yi gota. To, abinda muke tunani baya ga haka, muna ƙara roƙo ga mai girma gona ya ƙara dibi bisa ga gota gada za a yi muna, a ɗan taimaka mana a kai ta can wajen fadama, don sabili da gaskiya nan mu garin Mai Dahini gotan nan gaskiya ruwa suna ɗan cuta mana gaskiya, sabili da in an kai ruwa nan wannan size na gabas na ƙetaren makaranta, to gaskiya ruwa an ka abin gaba ɗaya kwata-kwata cikin gidajen mu na suke yawa, ba su da mafita. To don haka baya ga irin aikin da muka gani ga mai girma gona, in ma so a samu muna son nan wannan kwalbati ta wurin sojoji a ɗan ɗaga mana ita. Baya ga ɗaga mana ita, ɗan taimaka kuma a yi mana gota bakin nan wurin sojoji, abin da ya shahi makaranta ya kai nan garin Mai Dahini, akwai wata gota na nan wadda ke shiga gari. Muna ƙara roƙo ga mai girma gona ya taimaka muna ya yi muna wannan aiki, sabili da a gaskiya ruwa suna kawo mana matsaloli cikin garin Mai Dahini, don duk aka yi ruwa any kafin in dai ruwa suka yawa za su kama cin gidaje har ya zama cewa wala suna takura mu abin nan me suna rijiyoyin gidaje. Don haka muna roƙo ga mai girma gona ya ɗan dibe mu da Allah ya taimaka muna bisa ga ayyukan da muka ga yana yi, adalci da riƙon amana da aiki na gaskiya.
Akwai haɗin kan da ake buƙatar mabiya hanyar nan su bayar zuwa ga ma'aikatan yin wannan hanyar. Wane yunkuri kuke da shi na ganin cewa kun ba da haɗin kai domin an gudanar da aiki yadda ya kamata?
To, riƙon abin nan yunkurin da muka ba su a gaskiya yanzu dai mutane gaskiya sun sa ido bisa ga aikin da ake yi, kuma mai girma gona muna tunanin insha Allahu za a ci gaba da wannan aiki da izinin Allahu ya so ya yarda. Don haka muna son ya ƙara dubawa aikin nan ya zama cewa an yi shi. Hatta ma gotoci da an kai wasu wurare gaskiya sun ɗan kawo filo akan wannan aikin da ake, sabili da gotocin da an kai wani wuri sun ɗan matse, ruwa ba su wucewa, irin Kai Bile, abin nan Yarawal, Gwadi, duk gaskiya da ita ne duk gototin da keta da keta, gaskiya duk gotocin nan sun lalace gaskiya. Don haka muna roƙo ga mai girma gona ya ɗan zo ya duba muna, ya ba da wannan kwangila ta aikin wannan aiki ya zama cewa mun abun nan gaskiya. Sannan muna goyon bayan shi 100%, sabili da gaskiya bisa ga tafiyar shi ta gwamnati akwai gaskiya da riƙon amana, saboda mai girma gona ya ba mu taki, baya ga ya ba mu taki, hanyoyi ya ce zai mana, insha Allah ba matsalan komai.
Baba, da farko ya suna?
Assalamu alaikum, sunana Dan Dare Disco Yarawal, Bunza Local Government, Wab ɗin Tunga.
Baba, daga cikin zagayen da muke na duba aikin mai girma gwamnan jihar Kebbi, gashi mun yi kitibis da wata hanya wadda ta fito daga babban titin da ya fito daga Banza. Wannan hanyar ina ta nufa?
Wagga hanya ta hito daga Mai Dahini ta doshi Digi. Insha Allah kuma mun daɗe hanyar gaba a taɓa mu kalbata mana ita ba. Kaga dai Aliero ya yi shekara 8 ba a ce mana komi ba.
Sa'idu ya yi 8, ba a ce muna komi ba. Atiku ya yi 8, ba a ce muna komi ba. Sai yanzu mulkin mai girma Ƙaura an ka taɓa muna hanyar ga, alhamdulillahi. Kuma mun gode, mun gode. Insha Allahu muna farin ciki, muna murna. Insha Allahu wanda an ka fara ta, muna roƙon Allah ya gwada muna an kai ƙarshen ta lahiya.
Baba, to yaya yanayin aikin ke tafiya?
To aiki gaskiya alhamdulillah, amma dai har yau muna kai kokenmu, akwai kwalbatocin da ba a ruhe ba. Muna roƙon mai girma gwamna kamin aiki ki kawo, da Allah a ruhe muna kwalbatocin nan mu samu wurin wucewa. Aiki dai mun ga alamu insha Allah ana na ana yi, don waɗanga shekaru da aka yi duk ba a taɓa ba, yanzu mun ga an taɓa. To insha Allah muna sa ran a yi muna. Insha Allah ka ji fatar da muka yi. Kuma muna gode ma Rafta, don insha Allah na hannun daman gwamna na sai tuhowa ne kusa ga gwamna an ka tafi hanyar ga. Alhamdulillah, alhamdulillah, mun gode.
Da farko malam, ya suna?
Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sunana Idris Umar Mai Dahini.
Idris Umar, daga cikin zagayen da muke na duba ayyukan mai girma gwamnan jihar Kebbi, mun fito daga garin Banza sai muka yi kicibis da wata hanya da ake yi.
Na'am.
Mun ganka kuma da mashin, musamman ka ɗauko kaya zaka bi wannan hanyar. Ya yanayin aikin hanyar yake?
Gaskiya yanayin aikin hanya alhamdulillah. Yanayin aikin hanya ya yi yadda aka so. Saboda ga yadda titin ga aka ɗauko shi, insha Allah inda titi ya bi haka, to insha Allah mutanen danganin nan namu za su ji daɗi. Saboda hanyar titi wannan kwanan baya tana wahal da mutane, saboda in an yi ruwa tana kahau, mai mashin in ya zo sai ya yi talallaɗi amma ya tashi. Amma yanzu da mai girma gwamna ya bada umarni a yi aikin wannan titi hanya, to gaskiya sun ji da mun ji daɗi, saboda sai ka ɗauko ma kaya akan babur ɗinka hankali kwance, ka te ka dawo lamai lafiya. To insha Allah muna roƙon mai girma gwamna da a ƙara ƙaimi a yi ƙoƙari a haɗa wannan hanyar, shine ƙorafinmu.
A gwamnatin mai girma gwamna tana ƙoƙari ɓangaren ganin ta zakulo hanyoyin da ya kamata a ce ta gyara, sai kuma ta zakulo wannan hanyar. Ya sa menene saƙon godiyar ka zuwa ga mai girma?
Eh, gaskiya muna godiya ƙwarai zuwa ga mai girma gwamna. Insha Allahu wannan abu da aka yi, mu dai mutane wannan yanki an kyautata mana, saboda babu wani ci gaba na rayuwa irin hanya, ruwan sha, wuta. To insha Allahu zuwa gaba muna tunanin wuta ma za ta kai har ƙauyukan namu, saboda hanya dai ga ta nan kowa ya gani, bakin gwargwado hanya ta je insha Allahu, daga bakin nan Mai da Yini zuwa Gerere, Jinju, Kaibile, Gwadi, har dai abin da ya kai ka har Gangare, hanya ta kai can insha Allahu. Muna godiya ga mai girma gwamna.
Malam, da farko ya suna?
Sunana Umar Aladi Gerere.
Daga cikin zagayawar da muke muna duba aikin mai girma gwamnan jihar Kebbi.
Na'am.
Gashi mun biyo daidai inda muka ga wata hanya ana yi.
Na'am.
Wannan hanyar, hanyar ina ce?
Na'am, hanyar bakin Gerere zuwa ita ne.
Mun yi kitibis da kai ma'abuci zama daidai bakin hanyar.
Na'am.
Yaya ka ga yanayin yadda ake ke tafiya?
Eh, gaskiya aikin wanda an ka ɗauko aikin ya ke wallahi. Kani Allah aikin inda ya ji haka, to wallahi aiki alhamdulillah bai da wata matsala.
A matsayin ku na ma'abuta zama daidai wannan hanyar.
Na'am.
Akwai wani korafi da kuka fuskanta game da wannan hanyar?
Eh, gaskiya korafi gudana illa kawai mu dai mu ga an kyauta mana hanya, an gyara mana hanya, an gama. Shi da korafin mu.
To ya yanayin yadda aiki yake tafiya?
Eh, gaskiya aiki yana tafiya hankali hankali, ko ba tsakanin da Allah ba.
Yanzu akalla an kai dogon wani lokaci ana wannan aiki?
Aikin ya shekara 2 yanzu, ya shigo shekara ta biyu, eh.
A cikin shekara 2 da aka gudanar da wannan aiki, me za ka iya gaya mana wanda kai kaga an samu ci gaba ga wannan aiki?
Eh, to gaskiya suna nan akwai ci gaba, don saboda kaga suna sai sun tsara hanya, sun goge ta, sannan sun zo sun yi kulbataye, sannan yanzu gashi suna yin gota. Idan suna kare gota na san za su sa kwalta, shine aikin su.
To me ya saƙon ka ga mai girma gwamnan jihar Kebbi sakamakon wannan hanyar da ya sa a yi domin ci gaba da tafiya yadda ya kamata?
Sako na guda shine ina son don Allah gwamna ya kyautata wannan aiki, a yi ƙoƙarin aikin ya je inda aka nufa da shi, a taimaka Allah ya mana wannan hanya, don mu ita a rayuwar mu, bayan ita mu ba mu da wani rayuwa nan ga. Don da hanya da ba a yi ta ba, ba a kare ta ba, gaskiya akwai matsala, don ba mu da hanya ta zuwa ko ina, ita ce a hanyar mu, ita a rayuwar mu. Ne ka ji sako na zuwa gwamna, don Allah a kyautata a yi mana hanya, a gama mana ita wadda an ka ɗauko, wadda aka ɗauko gurin da an ka ɗauko za a yi ta, kuma don Allah a haɗa a gama ta, don Allah shi a sako na ne.
Bello na Haliku.
Ga AG Bello na Haliku.
Ga yaron gona.
Na Haliku.
Kuma ɗagun gona.
Na Haliku.
Masoyin gona.
Na Haliku.
Mai don gona.
Na Haliku.
Mai kyauta don gona.
Na
Mai kariya gun gwamna, mai kare mutuncin gwamna, mai da aƙidar gwamna.
Na Haliku.
Ku tsaya ga gwarzon shekara na AG Bello na Haliku.
Ga AG Bello na Haliku.
Gun kare mutuncin gwamnati dan dole a saka cikin uku.
Mai kare ya gwamna cikin jiha.
Wani sirri in har za a yi kai da gona ba ku wuce uku.
Ga AG Bello na Haliku.
Ɓangaren kyauta don gona dan na Haliku yau an bar muku.
Mai kare ya gwamna cikin jiha.
KGTV, KGTV, Ƙauran